Rahmatullah masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin siyasar zamani, inda muka yi tattaki zuwa ƙaramar hukumar Ungogo don tattaunawa da mataimakin shugaban ƙaramar hukuma. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Auwal Idris Isa Bacira, kuma Jarman Bacira, kuma mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ta Ungogo. Sannan ni haifaffen garin Bacirawa ne. So bacin 'yan karatuttuka na addini da na boko, mun tsunduma cikin kasuwanci da siyasa zuwa ga halin da muka tsinci kanmu a yanzu na mataimakin shugaban ƙaramar hukuma.
Na'am. To ranka ya daɗe, me ya ja hankalinka ka tsunduma cikin harkar siyasa?
To alhamdulillahi, ta harkar siyasa abu ne da muka taso muke ta ƙungiyoyi na taimakon kai da kai a cikin unguwa, ta bunƙasa tun muna cikin abokanai ta zama ta unguwa. So a cikin ire-iren waɗannan tafiyoyi ne abokanan mu da ake ta tafiyar da waɗannan ƙungiyoyi tare suka ga irin gudunmuwa da dama da muka samu muka yi amfani da ita a ɗan lokutan da muka ɗan yi riƙe wasu ƙungiyoyi na taimakon juna. So aka kawo shawarar ya kamata a tsunduma cikin harkar siyasa domin a buɗe a ga ta yadda za a yi a daɗa taimakon al'umma. Wannan shine daga inda sassana harkar siyasa ta same mu.
To a baya kuma ka ce Jarman Bacirawa. To ita Jarma sarauta ce, kuma duk wanda ya ji Jarma ya san sarauta ce ta manya a Kano. To ko za ka ɗan yi mana jawabi ya aka yi aka samu?
Ai da ka ce sarauta ce ta manya, ni ƙaramin mutum ne ni.
To ai shi ne.
Ai baka ji aka ce ma yaro baya jarma ba? Eh? To ai inda yaron ne ni ba za a ban jarman ba.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Eh, inda yaron ne ni ba za a ban jarman ba.
Na'am.
Amma sai ka ji aka ce ma yaro baya jarma.
Gaskiya ne.
So wannan sarauta ce ta muke gode ma amfani da wannan dama. Gode ma shi Sarkin Bacira. Babanmu wanda ya ga irin gudunmuwa na taimako da cicciɓa ƙaramar unguwa, da cicciɓa unguwa wanda mahaifinmu yake yi, mu ma muka taso muka gada muka ɗora. Waɗannan su ne duk abubuwan da ya ba da dama aka duba aka ba mu wannan sarauta ta Jarman Bacira. Wanda kuma kusan zan iya cewa a garin Bacira ba a taɓa yin sa ba. Kaina aka fara jarma, kuma an ce ma jarma ba yaro baya jarma.
Gaskiya ne. To yanzu gashi an baka sarautar Jarma. To ranka ya daɗe, wane irin gudunmawa ko kuma ci gaba kuke yunƙurin kawo wannan ƙaramar hukuma wajen gudanar da ayyuka?
Tun da muka shigo muna neman ƙasa da wata 2 a yanzu. So muna ta shirye-shirye, akwai 'yan aikace-aikace wanda muka samu waccan tsohuwar gwamnati, ko in ce gwamnatin kantomanci da aka yi ta fara su, muka yi ta ƙoƙarin muga cewar mun ƙarasa su domin mu zo mu ɗaura, domin mun fahimci cewar ka zo ka tadda aiki na gwamnati da kuɗin al'umma aka yi, sai kai kuma ka ajiye su ka ce bara kai naka sabo. Wancan bai amfani al'umma ba, kai ma ƙarshen ta ka tafi nakan da ka fara ba ka ƙare ba. To a haka ka ga kuɗin al'umma ake ta almubazzaranci da su. To wannan shine cikin dalilan da ya sa muka ce za mu iya yin da aikace-aikacen da muka samu mu ga mun ƙare su, ko kuma sai mun kusan cin ƙarfin su sai mu ƙirƙiri sababbi da kuma suna nan ka shiga cikin mazaɓunmu na ƙaramar hukumar Ungogo, suna nan daidai gwargwado ana ta bibiyar su ana yi.
Na'am, to duba da yadda abubuwa suke kasancewa na tsadar rayuwa da yanayi da mutane suke shiga iri-iri. Shin ko akwai wani empowerment ko wani taimako da ake wa al'umma a wannan ƙaramar hukuma?
To alhamdulillahi, ina ganin tun da muka shigo mun yi abubuwa na taimako, abin da ya kama daga kan Matasa, iyayenmu mata, mun yi iyayenmu na ganin cewa daidai gwargwadon abin da ya shigo lalita ƙaramar hukuma muna yi. Sannan kuma uwa uba harkar asibiti na larura, kusan su muka fi fuskanta a gidan nan. Za ka zo ka ga mutum sai ma da lafiya za ka yi tunanin ka ba da jari. To wannan ita ce abin da muka ta sawa a gaba, wanda ganin yadda muke ta samun cases irin waɗannan ita ta ba da muna nan ma muna tattaunawa da wani asibiti wanda muna ganin tana kusa da mu, domin mu ga mutane suke zuwa cases ɗin. Wani sa'in za a zo ba mu da kuɗi a ƙasa, so amma muna da asibitin da muke da yarjejeniya za mu tura mutum a je a yi mishi wannan abin.
Alhamdulillah. To duba da yadda kake magana akan asibiti, harkar karatu da ruwan sha fa, ko akwai wani yunƙuri?
Eh, harkar karatu da ruwan sha yanzu haka muna nan kamar yadda na gaya ma shigowar mu kenan, ana ta ƙididdiga ma musamman tukuna boreholes nawa ne da mu, guda nawa ne suke aiki, guda nawa ne za a gyara, sannan ina da ina ne za a yi sabbi. So wannan suna nan ma'aikata ƙarƙashin Ministry for Works, suna nan sun bazama, suna nan suna ta bincike, suna bin ko'ina domin su gama samun wannan ƙididdigan su kawo mana. To da zarar sun kawo da ɗan abin da Allah Ubangiji ya sa aka samu, za a ci gaba a ga yadda za a yi a wannan.
Na'am. To ranka ya daɗe, duba da irin abubuwa da suke kasancewa na irin harkar faɗace-faɗace na daba ko ƙwace ko da dai sauransu, irin waɗannan abubuwa wanda matasa suke tsunduma a ciki. Shin wane jan hankali za ku yi a ciki ko kuma wane mataki kuka ɗauka a kai da ake yi a jihar Kano?
To alhamdulillahi, sai dai mu taya 'yan uwanmu maƙotanmu addu'a, domin mu ma ƙaramar hukumar Ungogo da Allah bai sa mun tsinci kanmu a cikin irin waɗannan yanayi ba na matasanmu, ba iyawanmu ba ne ba, ba ƙwarewanmu ba ne ba, addu'a ce. Kusan ina ganin yau dai muna firar nan da kai a cikin sakatariya ta ƙaramar hukumar Ungogo, da shigowarka da fitarka ban ji ka ga wani matashi da ya shiga banza ko ta wannan. Dukkaninsu idan lokacin siyasa ya yi za a zo a dafa a yi, da an gama kowa na da abin yi. In ba kiran mutum kai ba ka ce zo ga inda ya kamata in taimake ka, ba wanda zai dame ka.
Ba irin wannan gayya a to 'yan shaye-shaye a zo da makamai.
A'a, ban ce ma babu ba, amma mu gaskiya Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙinsu. Dukkaninsu kowa na da abin yi. Ko yanzu ka ce in kira masu, duk za su bar wajen kasuwancinsu za su zo nan. So kaga tunda suna da abin yi, sai dai in mun kira wani sa'in za ka yi tunanin ai wani kwana biyu ka kira shi zai zo ku gaisa ku fira. Amma ka ga ana shaye-shaye, ana bushe-bushe a cikin sakatariya, to gaskiya mu Ungogo sai dai mu gode ma Allah. Kuma na faɗa ma a baya ba iyawanmu ba ne ba, ba wata dabara ba ce ba, kawai dai Allah ne ya karɓi addu'armu.
To ranka ya daɗe, wani jan hankali za a yi da su sauran matasa wanda za ka ga suna ta garari a gari, babu sana'a, babu makaranta, babu dai abin yi? Wani jan hankali za a yi da su?
Alhamdulillah, jan hankalin da za a yi bai fice na farko a nemi ilimi, na biyu a girmama na gaba da ka girmama na gaba da kai, na uku a yi biyayya, a bi uwa da uba in suna raye, in ba sa nan a bi ƙannensu ko yayyensu a matsayinsu. Idan ka tsaya ka riƙe waɗannan, to in Allah ya so ya yarda ko menene zai zo ya zo ma, in na ɓata ne ma daraja waɗannan abubuwa sai ka ga Allah ya saita ma lamuranka. So wannan shine abin da zan iya kira da kuma kowa mu yarda da cewa ko menene Allah ne yake yi. Wannan shine.
To me fatan ka na gaba da al'ummar wannan ƙaramar hukuma?
Fata na shine yadda muka ɗau alƙawari da ni da shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, Allah Ubangiji ya shiga lamuranmu ya ba mu iko na sauke alƙawarurrukan da muka yi, ya ba mu ikon tabbatarwa. Ba za mu iya cewa za mu yi 100 bisa 1000 ba, daidai sai Allah.
Amma Allah ya ba mu ikon yin abin da ko da mun tafi ba ma kan wannan kujera, za a tuna da mu, za a yaba da mu, a yi mana addu'a. Shine fata na ga Abba.
To, wane fatan alheri za ka yi zuwa ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da Gwamna Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa?
Alhamdulillah, kawai fatan alheri da zan ma jagoranmu shine fatan Allah Ubangiji ya ƙara mashi lafiya. Allah Ubangiji kuma ya kawo lokacin da burinmu zai cika na ya zama halattaccen shugaba na ƙasar nan ta Najeriya, wanda da mu da ku 'yan jarida kowa sai ya ji daɗi. Shi kuma Balaraben gwamna, Allah ya ƙaro shekaru masu albarka. Jiya ya cika shekara 62. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙaro masu albarka da shi da mataimakinsa ɗan masanin Kwankwasiyya. Duk muna musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa da mu da su yadda muka fara lafiya mu ƙare lafiya.
To, alhamdulillah.